Na daga bid'o'in shaitan. Wa min zalika fi salam, na daga cikin haka a lokacin neman sallama, alhalafu billahi idda, rantsuwa da Allah a lokacin yin haka ne. Mutum ya ce assalamu alaikum, wallahi assalamu alaikum, billahi lazi assalamu alaikum, wallahi tallahi assalamu alaikum. Akwai masu yin haka. To yin haka din bid'a ne. Duk da yake rantsuwa idan mutum zai rantse, ya rantse da Allah, hakan shine daidai, shine daidai a addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza halafa ahadukum falyahlif billahi aw liyasmut. Idan ɗayan ku zai rantse, to ya rantse da Allah ko ya shiru. Ya faɗi wani abu bayan waɗannan rantsuwa da addini ya masa nuni ya yi, to yin haka ɗin kuskure. Ko ya ce aradu ko kwaran kwatsa, ko ya ce filmamu ko wani abu mai kama da wannan. Yin hakan bid'a ne, kuskure ne, kan jawo wa mutum wato zunubi daga Allah madaukakin sarki, domin mutum ya rantse ne da wani abu wanda ba Allah. Kamar yadda idan mutum ya tambaye ka abu, in ya haɗa ka da Allah, to ka girmama sunan Allah ɗin ka bashi. Ka girmama sunan Allah sai ka bashi wannan abin. Don haka abinda mutane suka fara a sallama shine a rantse a lokacin da ake yin sallama din. Malam ya ce wa huwa bid'atun makruha, yin haka din bid'a ne abin ki, hakan baya dacewa. Ba wai rantsuwan ne ba daidai ba, a'a, idan ta kama na mutum ya rantse zai rantse, to amma a nan ba mahallinta ba ne, ba mahallin rantsuwa ba ne, ba inda aka ce ya ce ba. Faƙad kana salafu yuwaqqiruna al-hilfa kathiran wa takthiruhu li ghairi daruratin min al-bid'i al-hadithati ba'dahu, wal yaminu huna li ghairi darura. Yace magabatan farko sun kasance suna girmama rantsuwa, suna girmama rantsuwa sosai. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya fito sai takwabinsa ya faɗi. Yana kan abin hawa takwabinsa ya faɗi. Takwabinsa na faɗuwa, wani Bayahude na zuwa ta bayansa, da ya gani sai ya ɗauka. Yana ɗauka, Sayyidina Usman ya tafi can ya taɓa, sai ya ji takwabi babu a hannunsa, sai ya juyo. Yana juyawa sai ya dawo, sai ko ya haɗu da wannan Bayahude a hanya. Sai ya ce masa, wannan takobi nawa ne. Bayahude ya ce, ina, takobin nan ba naka ba ne, nawa ne. Ya ce nawa ne. Ya ce a'a, nawa ne. Shi ma wannan da ya tsinci takobin. Sai shi Bayahudan ya ce mu tafi wurin alkali, shi ne wanda zai je ya raba mana wannan gardama. Amma kai abin da nake so da kai, mu tafi da kai wurin alkalin musulmi, domin shi ne zai mana adalci. Shi Bayahude ke. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ce babu damuwa. Kar mu manta shugaban ƙasa ne da kuma wani wanda yake ƙarƙashinsa suka yi jayayya, sannan kuma za su tafi gaban alƙali, alƙalin da shi shugaban ƙasar ne ya naɗa. Suka tafi. Suna zuwa, alƙali bayan ya marabce su sai ya ce, me ke tafe da ku? Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ce, takobina ne ya faɗi. Bayan takobina ya faɗi, wannan Bayahude ya gane takobin, sai ya ce takobinsa ne, shi yasa da muka yi jayayya muka ce bari mu zo gabanka, kai sai ka raba mana wannan gardama. Alƙali ya juya wurin Bayahude ya ce haka ne? Ya ce a'a, takobi nawa ne.
Ya ce masa, menene hujjarka ta cewa takobin nan naka ne? Ya ce saboda tana hannuna. Takobi na hannuna, ba wai faɗuwa ya yi ba, ba ba da aron shi na yi ba, ba kyautar da shi na yi ba, yana hannuna. Babu yadda za a ce kuma abin da yake hannun wani ya zama na wani. Ya juya ya dubi Sayyidina Usman radiyallahu anhu, yake cewa, kai kuma menene abin nan ɗinka, hujjarka? Ya ce, eh, hujjata ita ce a jikin takobin akwai alama. Alkali ya ce wannan ba hujja ba ce, domin takuba da yawa a kasuwa suna da alama. Kaga kuma wannan shine adalci. Takuba da yawa a kasuwa suna da alama. Ya ce to menene kuma abu na biyu? Ya ce ‘ya'yana za su yi shaidan cewa wannan takobi nawa ne, domin ga gidan sun san da gidan takobi ɗin. Ya ce a'a, ai ‘ya'ya ba sa yin shaidan mahaifinsu, ‘ya'ya ba sa yin shaidan mahaifinsu. Ya ce abu guda ɗaya ya rage maka shine ka rantse, ka rantse da Allah akan cewa takobin nan naka ne, sai mu karɓi takobin mu baka. Ka rantse da Allah sai mu baka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato idan mutane biyu suka kawo ƙara, albayyinatu ala almudda'i, shi wadda ya kawo ƙara sai ya kawo hujja. Abin nan da ya kawo ƙara akan yana da haƙƙi a kai ko kuma haƙƙinsa ne. Wal yaminu ala man ankara, ko wal yaminu ala al mudda'a alayhi. Wadda ko aka kawo ƙaransa sai ya rantse. To yanzu shi wancan ya kawo hujja, kai kuma baka kawo hujja ba, ba ka da wani shaida wanda zai nuna cewa wannan naka ne. Abu ɗaya ya rage maka, ka rantse. Ya ce rantsuwa aka ce? Ya ce in dai sai na rantse ne akan karɓi wannan takobi, na yarda takobin nan nashi. Ya ce ba zan rantse ba, na yarda takobin nan nashi ne. Ba Yahude ya yi shuru, ya ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya juya zai tafi. Ya ce dakata ya amiral mu'minina, yanzu haka addinin nan naku yake da adalci? Kai ne fa shugaba, kuma kai ka ɗora shi alƙalanci, sannan kuma ya ɗauki gaskiya ya bani. Ya ce ƙwarai, abin da yake bayyane ne, ya yi amfani da abin da yake bayyane. Ni na kasa kawo hujja, kai ka kawo hujja. Ya ce ko in dai haka addinin nan yake, bari zan faɗi gaskiya. Wallahi ina bin shi ne a baya, takobinsa ya faɗi, sai na sa hannu na ɗauka, takobin nan nashi ne, takobin nan nashi ne. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, wannan ba Yahuda ya ce masa karɓa, sai ya ce in dai wato yanzu ka faɗi gaskiya akan wannan, tunda ka faɗi gaskiya, ni kuwa na bar maka takobin, tunda kana buƙatar shi na bar maka shi tsakanina da Allah, tunda ka riga ka faɗi gaskiya. Ya ce ni kuwa in dai haka addinin ku yake, daga yau na musulunta. To a nan mahallu shahid shine rantsuwa. Rantsuwa ɗin nan ba sa yadda su yi rantsuwa akan wani abu, hatta haƙƙinsu ma ba su cika rantsuwa a kai. Su suna girmama rantsuwa ne. Wa taksiruhu bi ghairi daruratin min al-bid'i al-haditha. Yawaita shi ba tare da larura ba yana daga cikin bid'a da aka fara, bid'o'i da aka fara ba'dahu, bayan su magabata na farko, domin su ba sa yawaita mai, ba sa yawaita rantsuwa. Wal yaminu huna li ghairi darura. Wannan rantsuwa da mutum zai yi a lokacin sallama ba tare da larura ba ne, ba mahallin rantsuwan ba ne. Dalilin wannan wato yana daga cikin bidiyoyi.
Wa min dhalika fi salami aidan addu'a. Yana daga cikin abin da aka farar kuma na bid'a shine yin addu'a. Assalamu alaikum, Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum, Allah ya taimake ku. Assalamu alaikum, Allah ya muku kaza. A'a, an so ka yi wa ɗan uwanka addu'a. To a nan ana buƙata ne in za ka yi sallama, ka yi sallama kawai. Daga baya idan an haɗu sai ka yi sallama mai kyau, sai ka yi gaisu, sai ka yi addu'ar mai kyau. Ba wai a yayin sallama ne za ka kawo addu'a ka haɗa da shi ba. Malam ya ce wa huwa bid'atun makruhatun, yin haka ɗin bid'a ne abin ƙi. To menene hujjansa? Babu shakka akwai abin da ya dogara da shi, akwai abin da ya dogara da shi ya faɗi wannan. Ya ce wa fil madkhal, ya zo a cikin littafin nan na al-madkhal, ya ce fa in waqa'a minna salamu ya'ni fi hadhihi al-azmina kana qawluna sabbahaka Allahu bil khairi, massaka Allahu bil khairi, yawmun mubarakun, laylatun mubarakatun, dhalika kulluhu min al-bid'i wal hawadith. Yace wato idan sallama ta auku gare mu, ina nufi a wannan zamani, idan aka ce assalamu alaikum, maimakon mutum ya ce wa alaikum salam, sai ya ce sabbahaka Allahu bil khairi, Allah ya cike maka safiyarka da alheri, masaka Allahu bil khairi, Allah ya cike maka yammacinka da alheri, yawmun mubarakun, wannan rana ta zame mai albarka a gare ka, lailatun mubarakatun, wannan dare ta zame mai albarka a gare ka, zalika kulluhu min al-bid'i wal hawadith. Waɗannan abubuwa gaba ɗayansu na daga cikin bid'o'i da kuma abin da aka fara. Bid'o'i da abin da aka fara. Idan wannan baya kasancewa a wurinmu, to akwai wasu abubuwa da ke faruwa a wurinmu. Mutum zai zo ya ce assalamu alaikum, mutum sai ya ce amin, kawai sai ya shiru. Haka yana faruwa? Yana faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce amin, shikenan sai ya shiru. Ko kuma ya ce amin wa alaikumussalam. To faɗin amin ɗin nan da ya ƙara akan abin da aka ce ya faɗa. Sannan ƙari kuma akan abin da aka faɗa a cikin addini, wannan yana iya zama bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabbai addu'a. Ya zo ya koyar da su wannan addu'a, Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma alimta al-hayata khairan li, har zuwa ƙarshe. A ƙarshen yake cewa abin nan, a ƙarshen yake cewa wa bi nabiyyika alladhi arsalt, amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Kaga dai annabi manzo ko? Anan amantu na yi imani bi kitabika alladhi anzalta, da littafin kan nan da ka saukar. Sannan na yi imani bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabin kan nan da ka aiko. Wannan sahabi sai ya ce a'a, shi sai ya faɗi wannan, ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafin kan nan da ka saukar. Wa bi rasulika alladhi arsalta, na yi imani da annabinka da manzonka nan da ka aiko. Annabi ya ce la wa bi nabiyyika alladhi arsalta, la wa bi nabiyyika alladhi arsalta, la wa bi nabiyyika alladhi arsalta.
Ya ce a'a, ka ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai da ya gaya masa sau uku. Wannan a nuna maka cewa duk abin da aka faɗa ko abin da aka koya maka, abin da yake rubuce yadda yake hakan za ka yi shi, ba wai ka ƙara wani abu ba, duk kyawun wannan abin. Duk kyawun wannan abin. Kaga dai annabi war rasul, annabi sallallahu alaihi wasallam nabiyun ne min anbiya'illahi, kuma rasulun ne min rusulillahi. Shi duka wannan wato guda biyu ɗaukakarsa ce, nashi ne. In ka ce annabiyu sallallahu alaihi wasallam, ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, amma a wurin lafazin addu'a da aka canza ga yadda aka faɗa da farko, amma wani sai ya canza sunayen, sai ya ɗauki wani wadda ba abin da aka faɗa ba, wa in kana shi ne matsayinsa ne aka canza. Annabi ya ce ba haka ba, abin da na faɗa da farko ɗin nan shi za ka faɗa. Don haka in aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai abin da za ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, kayi raddi kenan, rudduha kenan ko kun mayar. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, in ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kayi raddi kenan. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, in ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kayi raddi kenan. In aka ce da kai assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, bi ahsani min kenan. Ina fata na fahimta. Ka faɗi abin da ya dace, ka faɗi abin da ya dace. Sannan wa min zalika fi salami alinhina'u inda zalika. Wato yana daga cikin bidi'o'i da aka farar kuma, idan mutum ya zo yin sallama sai ya ɗan sunkuya. Alinhina'u inda zalika, a lokacin da zai yi wato sallama ɗin sai ya ɗan sunkuya, assalamu alaikum warahmatullahi, ya ɗan sunkuya haka. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Malam ya ce bid'a ce muharrama da ijma'in maluma, da ijma'in maluma. Iz idza sadaqa alaihi annahu ruku'un shar'an wa illa fa huwa bid'atun makruhatun. Idan har wato sunkuyawan nashi ya kai ga wato ga ruku'i, wannan idan ya tabbatar da cewa abin da ya yi ɗin ya kai ga ruku'i, to wannan bid'a ne Muharram da ijma'in maluma. Domin ba wanda ake wa ruku'i sai Allah, ba wanda ake wa sujada sai Allah. Waɗannan abubuwa ne. Amma idan ku ba haka ba fa, in bai kai ga ruku'i ba, bai sunkuya ya kai ga ruku'i ba, malam ya ce fa huwa bid'atun makruhatun, yin haka din kuma bid'a ne abin ki, an ki haka ya kasance, an ki haka ya kasance. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, ya ce faqad rawa Tirmidhi an Anas. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Anas, sahabi Anas dan Malik radiyallahu anhu, kala ya ce sami'tu rajulan yaqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحنئ له؟ فقال لا. الحديث. Wannan mutumin ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikinmu zai haɗu da ɗan uwansa ko abokinsa, shin zai ɗan sunkuya masa? Annabi ya ce a'a, ba zai sunkuya masa ba. Me zai yi? Abin da ake buƙata ka yi, ka yi masa sallama. Idan ka yi masa sallama sai ka ba shi hannu ku gaisa. Wannan shi ne. To ina ko ga waɗanda suke nuna girman kai a ce a yaya mutum zai bani hannu, yaya zai bani hannu, ni sa'ansa ne? Ni ba sa'ansa ba ne. Babu yadda za a yi mutum ya zo ya yi sallama a gare ni Sannan ya bani hannu. Ba zan manta ba. Wani lokaci an kawo mana wani shugaba a tsangayarmu a department. A lokacin ana canzawa, a ɗauko daga wani department sai a kawo department ɗinku, a ɗauki naku a kai wani. An kawo shi a matsayin shine head of department. To yana zuwa, dab da lokacin da ya zo, ɗalibai sun kammala jarrabawa, sun yi graduating, har abin nan ya fito, result ya fito. To sai muka sami wani daga cikin yaranmu wanda ya samu first class, ya samu daraja ta kololuwa. To shi HOD da ke ya zo sabo bai san shi ba. Da ya zo, shi HOD na shigowa sai ya matso kusa da shi ya ce, "Assalamu alaikum." Sai HOD ya koma baya, yana bin shi ya koma baya, sai buge hannunsa ya shiga ofis, sai ya tara meeting. Sai ya ce to shi ya ga wani abu, bai sani ba ko ɗalibin nan ya zo da niyan ya ji masa ciwo ko ya kashe shi ne, bai gane. Yana gudu ta baya, amma ɗalibin yana bin shi, dole sai ya ba shi hannu. Don me zai ba shi hannu? Don me ya ce assalamu alaikum? Don me? Ya ce inda yana nan kafin jarrabawa ta fita, da ya nuna wa yaron nan shi ya kai wani matsayi. Sai muka ce masa a'a, hakan shine addini, wannan shine muke koya musu. Ya ce ina, ai shi musulmi ne, mun yadda da haka. Muka ce ƙwarai, kai musulmi ne tabbas. Ya ce to shi ba zai yadda da irin wannan ba. Ƙarshe dai mun yi ƙoƙari mu fahimtar da shi, ya gagara, sai muka ƙyale shi haka. Mun san dai lokaci ne, idan ya gama tenuwansa zai tafi, kuma ya gama tenuwansa ya tafi. Haka muka ci gaba da gaya wa ɗalibai, in ka haɗu da ɗan uwanka ko ma wane ne shi, kai masa sallama sannan ka ba shi hannu. To wannan shi ake buƙata a yi. Rashin ba da hannu ɗin, ko mutum ya baka hannu ka ƙi ba shi hannu, ka ce a'a saboda ƙarami ne shi, ko kuwa a'a saboda shi matsayinsa bai kai naka ba, to yin haka ɗin yana daga cikin bidi'o'i su ma. Qala Abul Hasan al-Maliki, Shehu Malami Abul Hasan al-Maliki ya ce fi Tahqiqil Mabani, a littafin nan na Tahqiqul Mabani, ya ce wa zahiru hadha al-hadith, zahirin wannan hadisi da muka karanta, anna mutlaqa inhina'ir ra'si manhiyin anhu. Yace dukkan wato yadda za ka yi ka sunkui da kanka an yi hani a kai, ko a kaddara a ce ka sunkuya haka ko ka sunkuyar da kanka haka, an yi hani a kai. Ko da kanka ne kawai ka sunkuyar, ballantana kuma in gangan jikinka ya tafi tare da kai ɗin. Wa afta ba'dhum li jawazihi idza kana la yasduqu alayhi annahu ruku'un shar'a. Wasu maluma sun ba da fatawa cewa ba damuwa, matuƙar dai kai baka gaskata cewa wannan abin ruku'i ne ba, baka gaskata cewa wannan ruku'i ne ba wato na shari'a. Malam ya ce wa fi Takhlisil Ikhwan, ya zo a littafin na Takhlisul Ikhwan, wa kadhalika yakrahuna al-inhina'a wa hum kathirun fi fuqara'i zamanina. Yace haka nan dai ya kasance suna ƙin wato sunkuyo a lokacin da ake sallama. Wahum kathirun, sannan kuma waɗanda suke ƙiɗin suna da yawa. Fi fuqara'i zamanina, ya ce abin mamaki ma cikin wato abin nan talakawa ne na zamaninmu. Kaga kenan za a tana cewa daga cikin wanda ba yi da shi ne za a samu wani ɗan alwalan kuda idan ya haɗu da wani domin ya ɗan samu wani abu ko na ɗan tamanin duniya. To amma su ba sa yin alwalan kuda ɗin, ba sa sunkuyawa domin su nuna cewa ga ƙarfin Addini ga yadda addini ya tsara. Yadda addini ya tsara shine yadda za a yi. Wa fi Umdatul Muridi Sadiqi, ya zo a littafin nan na Umdatul Muridi Sadiqi, ya ce wa amma haqqul jabhati fa nassa Ibn al-Hajj fil Madkhal annahu ala man'ihi. Amma wato abin nan shimfiɗa goshi a ƙasa kamar yadda wasu ke yi, idan aka zo aka yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," sai a kwanta har dai a kwantar da goshi a ƙasa. To wannan malamai da yawa wato sun yi hani akan haka. Wakala, sannan shi malamin nan Ibnul Hajj yake cewa huwa sujudun, yin haka din sujada. Ba wanda ake wa sujada duk duniya in ba Allah madaukakin sarki ba, shi kaɗai ake wa sujada. Domin inda ya fi ɗaukaka a jikinka, inda ya fi sharafi a jikinka, su ne tafukan hannayenka. Kaddara yanzu da za ka je ka taɓa turbaya, za ka ga kana ƙoƙarin me? Kana ƙoƙarin karkaɗewa, saboda hannayenka da su za ka ci abinci. To su ɗin aka ce ka shimfiɗa su a ƙasa saboda ba da girma ga Allah madaukakin sarki. Ɗaya kenan. Abu na biyu, gwiwowinka za ka kifa su a ƙasa duk da suturarka, ga sunan ga yadda suke, ba ka buƙatar wani abu ya same ka, amma ka shimfiɗa su a ƙasa a lokaci guda tare da lokacin da kake shimfiɗa hannayenka a ƙasa domin ka girmama Allah madaukakin sarki. Yatsun ƙafafunka ka kafe su a ƙasa manya, ka kafe su a ƙasa domin girmama Allah madaukakin sarki. Sannan inda ya fi ɗaukaka a jikinka shine fiskarka, shi ma ka turbuɗe shi a ƙasa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ba wanda ake ma haka in ba Allah ba. Allah ta'ala shi kaɗai ake ma haka. Ba a yin haka ga kowa. Dukkan wanda aka yi wa irin wannan ya yadda, to ya saba wa Allah, ballantana kuma wanda ya yi. Wanda aka masa ma ya yadda ya saba wa Allah, ballantana wanda ya yi din, kamar yadda waɗansu daga cikin abin nan mutane suke yi wa manyansu haka. Yanzu kamar wasu ƙabilu, idan akwai bayani a nan ya wasu ƙabilu irin Yarabawa misali, za ka ga masu bin gargajiyansu suna kwanciya ne flat a ƙasa, da goshinsu da ruwan cikinsu da ƙafafunsu da komi, a har da ko'ina su shimfiɗa shi a ƙasa domin girmama shi wanda suka zo wurinsa ko su gaishe shi ko wani abu mai kama da wannan. Sannan a wasu ƙasashe kamar Indiyawa suna irin wannan wato gaisuwa ɗin, masu bin addinin Sikh suna bin ko suna yin irin wannan, hakan ba daidai ba ne. Sannan fanassa Ibn al-Hajj fil madkhal lahu ala manihi. Shehu Malami Ibn al-Hajj ya nassanta a cikin littafin nan na al-Madkhal akan haninsa. Wa qala huwa sujudu, ya ce yin haka din sujada ne, aw shibhu sujudi, ko kuma ya kusa da sujada, yin haka din ya kusa da sujada. Wa kadhalika inhina'ur ra'si alladhi yaf'aluhu al-misriyuna wa ghayruhum. A haka nan kuma wato abin nan irin sun koyar da kai yadda Misrawa suke yi da kuma wasunsu. Za ka ga in kai masa sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," yana cikin "Wa alaikum assalam, wa alaikum assalam," yana kaɗa kansa haka ya sunkuya. To yin haka din ba daidai ba ne. Wa min dalika, yana daga cikin haka alqiyamu alladhi itadahu ba'duna li ba'din fil majalisi wal mahafil. A haka nan kuma tashi da ake yi wadda wato sashin mu suke yi wa wasu sashi A wurin wani majalisi ko kuma wani taro, za ka ga idan mutum ya zo ya yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," sai a tashi, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah," sai a tashi domin zuwa a gaishe shi. Wa huwa bid'atun makruha, yin haka din biɗa ne abin ƙi. Wakila, wasu maluma suka ce bid'atun ja'izatun, yin haka din biɗa ne wato amma ja'izi, an yadda da shi, ba damuwa. Sai ce wasawabu, abin da yake daidai, anna zalika makruhu, yin haka din abin ƙi ne, yin haka din abin ƙi ne. Idan mutum ya zo ya yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," "Wa alaikum assalam wa rahmatullah," shikenan. Idan ya so, in ya zauna, duk mai son ya je ya haɗa hannu da shi ya gaishe shi, sai ya tashi ya je ya same shi. Haka ake buƙata. Duk wanda zai je ya gaida shi, sai ya tashi ya je ya gaishe shi. Menene hujja akan haka? Wa fi Umdatil Muridi Sadiqi li Ahmad Zarruqi, ya zo a littafin nan na Shehu Malami Ahmad Zarruq, Umdatul Muridi Sadiqi, ya ce wa ammal qiyam fasahihu man'uhu wa qala bi jawazihi jama'atu. Yace amma tashi domin a girmama wani a lokacin da ya sallama, ya ce fasahihu, abin da yake ingantacce shine man'uhu, a hana shi. Wa qala bi jawazihi jama'atun, wasu dewa daga cikin maluma suka ce babu damuwa, ya inganta ai haka, ya inganta ai haka. Wa fil Madkhal, ya zo a cikin littafin nan na al-Madkhal, ya ce wa yanbaghi lahu an yahtariza fi nafsihi bil fi'li wa fi man jalasahu bil qawli min hadhihi al biɗa allati ammat bihi al balwa. Yace lallai wa yanbaghi lahu, ya kamata masa, an yahtariza, da ya kiyaye, fi nafsihi, wato ga kansa, bil fi'li, da aiki, wa fi man jalasahu, da kuma wanda ya zauna tare da shi, bil qawli, shi kuma ya gaya masa da zance, min hadhihi al biɗa, na wannan biɗa, allati ammat bihal balwa, wadda ta yaɗu ta zama ruwan dare, wa kathura wuqu'uha 'inda as-saghir wal kabir minna, sannan faruwar ta yayi yawa a wurin manyanmu da yaranmu, yaranmu da manyanmu, mimman ya'rifu al-ilma wa man la ya'rifu, a'ani min al-akthar. Yace daga cikin waɗanda suka san ilimi na addini da ma waɗanda ba suka sani ba sani ba, yace da yawa daga cikin mutane, illa man waffaqahu Allah, face sai wanda Allah ya masa wato tawfiki, wa qalilun ma hum, kaɗan ne daga cikin mutane. Wace irin biɗa ce? Wa huwa hadha al-qiyam, shine ya ce wannan shine wannan tashi din da ake yi, alladhi i'tadahu ba'dhum li ba'd fil majalisi wal mahafili, wadda mutane da yawa suka rigaya suka saban makawukansu, fil majalisi, a waɗansu majalisai, wal mahafili, da kuma waɗansu tarurruka, li'annahu lam yakun min fi'li man mada, domin hakan bai kasance daga cikin aikin waɗanda suka gabata ba. Wal khairu kulluhu fi ittiba'in lahum fil qawli wal fi'li wal harakati was sukuni, siyama idha in kana fi majlis ilmin fa huwa ashaddu fil karaha. Yace lalle wal khairu kulluhu fi ittiba'in lahum, alkhairi, dukkan alkhairi na cikin bin waɗannan waɗanda suka gabace mu, sahabbai da tabi'ai, domin su suka sahabbai sun ɗauki karatu ne wurin wa? Wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabi'ai sun ɗauka daga wa? Daga wurin sahabbai ridwanullahi alaihim. Saboda haka irin waɗannan abubuwa ba su faru ba a zamaninsu, ba su faru ba a cikinsu. Don haka nan alheri duka Na ƙarƙashin bin zantukansu da kuma ayyukansu. Fil harakati, da wani irin motsi da suke yi, wasu kuni da shirun da suke yi, abin da ya kamata a yi kenan. Siyama ya ce musamman ma idan kana fi majalisi ilmin, musamman ma in ya kasance a majalisin ilimi, fa huwa ashaddu fil karaha, wannan shi yafi ma tsanani a wurin ki. Idan mutane suna wurin karatu to baya dacewa. Su kam dai ya kamata a ce wato akwai sanin irin waɗannan abubuwa a tare da su. Khallika an ba'dhin nasi fi amakina ukhra, rabu da waɗansu mutane a wani wuri daban. Waɗancan kam kad yahsulu lahum ko kad yahsulu fihim mithla hadhihi al-ashya, irin waɗannan abubuwa za su iya faruwa da su, domin wani in ya ga wani yayi abu zai ɗauka addini ne, musamman ma in bai yi karatu ba. Misali, inda za ka hana shi zai ce, "A kana nufin kafiwa ne sanin addini ne?" Eh, haka ne ai. Shi yasa idan musamman ma in kana da ilimin addini to ka kiyaye duk ƙoƙarin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi abin da addini ya umurce ka da shi, domin wani babu ruwan shi da karatu, kai ne marji'insa, kai zai duba me ya faru kai haka. Yanzu kafi Malam Sani Lau sanin addini ne? Shi da ya haka ba, watakila ba a sani ba kowannan hadisin bai je masa ba, misali kenan. Ko kuma wato masa kyakkyawan zato a ce ya gafala, ya manta ne, ya manta ne ya yi haka, ko ya yi kuskure ya yi haka. Kaga ba a tambaye shi ba menene. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu, ba sa bari wannan abin ya wuce sai sun tambaye shi sallallahu alaihi wasallam. Sai sun tambaye shi sun ce, "Ya Rasulallah, me yasa kai haka?" Sannan sigarus sahaba su kuma idan suka ga manyan sahabbai sun yi abu, ba za su bari wannan abin ya wuce ba sai sun tambaye su. Misali, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya hau kan abin hawansa, sai ya kaɗa kan abin hawan zuwa gabar, sai da abin hawan ya kama ta alƙibla, sai da ya kama zai wuce ta alƙibla, sai ya sake mai da akalar abin hawan zuwa ga inda ya kama hanya. Ɗalibansa sai suka ce, "Yabda Umar, me yasa kai haka?" Sai ya ce, "Wallahi ni ma na ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, shi yasa ne haka." Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya hau kan abin hawansa ya ce, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Sai yayi dariya. Ɗalibansa sai suka ce, "Ya Ali, me yasa kai haka?" Sai ya ce, "Ni ma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi haka, sai na tambaye shi na ce, 'Ya Rasulallah, me yasa kai haka?' Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lokacin da na yi addu'an nan sai na ga mala'iku suna sauka, suna sauka runduna runduna, suna ƙoƙari su zo su kare wannan abin hawa, shi yasa na yi dariya." Ya ce, "Ni ma da na tuna abin da Annabi ya gaya min, shi yasa na yi dariya." Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Abdullahi dan Umar afwan, yana tafiya tare da ɗalibansa, sai ya hangi wani kamar ya yi kama da wanda ya sani, sai ya tsaya ya sauka, sai ya ce ma wannan, "Kamar dai na san ka." Ya ce, "Eh to, ban taɓa zuwa wurin nan ba." Ya ce, "Amma dai koya aka yi akwai wani naka wanda ya taɓa zuwa nan." Ya ce, "Eh to, watakila." Ya ce, "Ka san wane?" Ya ce, "Wane ko mahaifina ne, wane ko mahaifina ne." Sai aka ga Abdullahi dan Umar ya kwance rawaninsa ya ɗaura ma wannan mutumin, ya cire alkyabbansa ya rataya wannan mutumin a kafaɗunsa.
Ya taimaka wa wannan mutumin ya hau kan doki, ya riƙe akalan doki, ya riƙe linzamin doki, suna tafiya. Shi yana tafiya a ƙar, wannan yana sama. Ɗalibansa sai suka tambaye shi suka ce, "Me yasa ka yi haka?" Ya ce, "Tabbas na ga ya yi kama ne da abokin mahaifina, ya yi kama ne da abokin mahaifina. Mahaifina ya rasu, ba ni da daman yi masa biyayya a yanzu, ballantana in samu lada. Ya riga ya rasu, Allahumma sai addu'a da zan masa. Sannan abokansa ba sa, su ma sun rasu. Sai na ga ɗan abokinsa, sai na ce bari in yi masa wannan gatan, ko watakila wannan zumunci wadda mahaifina yake sadarwa zuwa ga mahaifin wannan, tunda mahaifinsa baya raye, ni to bari in sada wannan zumuntar zuwa ga ɗan abokin mahaifina, ko dalilin wannan Allah ya bani lada." To duk wani abu da ka sani su suna yin sa ne ba wai da ka ba, a'a, ana yi ne saboda me? Da hujja. Idan aka ga abu ya kasance sai a yi, in bai kasance ba ba sa yi. Kultu, malam ya ce sai na ce, na wa mislu hadha al-qiyami fil karaha al-qiyam lil mushafi wa huwa bid'atun makruhatun. Yace misali irin wannan tashi a cikin ƙi, wato shine mutane su tashi a lokacin da aka ga wani yana riƙe da mushafi na Alkur'ani. In ya riƙe, da an gan shi sai a tashi, wai ana girmama wannan mushafin. Rashin walakanta mushafi shine girmama shi, karanta shi shine girmama shi, amfani da abin da yake ciki shine girmama shi. Ina fata ana fahimta. Ba wai mujarradin a tashi kawai a tsaya shine an girmama shi ba. Yin haka din ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu dora daga nan inda muka karanta yanzu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa.